Kai jama'a, kai jama'a, wallahi Baba Tchiani ya tashi da dare. Ya tashi da kwakwalwata, ya fasa min kai. Na rasa gane wai shugaban ƙasar Nijar ne ko shugaban ƙasar Najeriya. Na rasa gane wai waye ne Baba Tchiani ne, har yanzu ina nazari a kaina waye shi ne, na rantse da girman Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Baba Tchiani, Allah ya ƙara ma lafiya. Wai jama'a, kun san nawa ne saifa miliyan 10? Kun san nawa ne saifa miliyan 10 da ya ɗauka ya ba marasa lafiya, mara lafiyan da ya dinga ihu a taimaka mai tun yana asibitin Yobe, tun yana asibitin Kano, ya zo asibitin Yobe, ya zo asibitin Maiduguri. Gwamnan Yobe bai taimaka mai ba, na Maiduguri bai taimaka mai ba, na Kano bai taimaka mai ba. Ihu yake yi jama'a su taimaka mai, babu wanda ya kalle sai dai masu ɗan taimaka mai iri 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 irin mu. Kwatsan sai aka hango wani, ba fa gwamna ba, kuma ba kamsala ba, kuma ba ɗan majalisa ba a Nijar, a'a, shugaban ƙasa sukutum ya aiko masa naira na dukan naira, sefa na dukan sefa, har sefa miliyan 10. Wai jama'a, kun san nawa ne sefa miliyan 10? Sefa miliyan 10 naira miliyan 20, miliyan 22 a lokaci ɗaya. Wallahi al'azim, miliyan 22 ko Najeriya za ta fitar da kai na ta'ala ka je ka yi magani. Shi yasa muke gaya muku Baba Tchiani ba wai shugaban ƙasar Nijar ba ne, ya gama da Nijar. Nijar ba maganar ta, ya tsallako Najeriya. Na rantse da Allah, a irin haka kun ga irin wannan siyasar mulkin, irin wannan siyasar mulkin, wallahi a irin sa ne jamhuriyar musulunci ta sai kawayenta gabaki ɗaya, kawayenta makotanta gabaki ɗaya a irin wannan siyasar. Na rantse da Allah, duk abin da muke yi, duk abin da talakawa suke ciki, duk yanayin da suke ciki, wallahi suna kallon suna bibiyan su, wallahi suna kallon suna bibiyan su. Yau gashi nan Baba Tchiani, babu wani gwamna, babu wani kamsila, babu wani dan majalisa, babu wani shugaba, kai bar maganar ma wai yan aje sama Abuja, a daga cikin gida ma babu wanda ya baka sama da miliyan 1 ko miliyan 2. Amma yau ga shugaba. Wai jama'a, kun san me matsayin shugaban ƙasa? Shugaban ƙasa, kun san me matsayin sa? Shugaban ƙasa wanda ana tunanin cewa ba ruwan sama da irin sauraron irin wa'annan ƙananan abubuwan, sai manya-manya, sai manya-manya fa. Amma yau wai shine ya je ya biyo ya bi abin da ma kai kanka ma baka taɓa tunanin cewa shugaban ƙasa na bibiyan wannan abun ba. Wanda in a Najeriya mu ne, gwamnonin mu ba, waye gwamna? Ai ko ciyaman ba zai bibi irin wannan, bai da ma labarin irin wannan abun. Shi yasa muke gaya muku irin wannan mulkin, irin wannan mulkin shine mulki. Baka taɓa tunani ba ana bibiyan ku, kuma na ana bibiyan ka. Shi yasa zai yi wahala, shi yasa zai yi wahala wallahi talakawa su yi ihu akan abu gwamnatin Nijar bata bi kadinta ba, saboda tana bin ƙananan abubuwa ne. Amma mu idan ka zo gurin mu, in dai abu bai yi sama sosai ba, to manyan ma dai sun ce mu wallahi ba mu san ma ana yi ba, ba mu san ma ana yi ba, sai da muka ga ana faɗa a media. To gashi nan dai Baba Tchiani, ashe duk abin da na ta'ala yake yi, duk abin da yake yi, yana nan yana kallon sa, ya ga me za a yi mai, waye zai ɗauki nauyinsa, waye zai fitar da shi ƙasar waje, waye zai kai shi asibitin ƙasar waje, a America ne, a Saudiya ne, a ina ne, babu. Sai aka tsayar da shi a Kwastin, a Kwastin jama'a, a Kwastin, a Kwastin jama'a, a Kwastin ɗin ma haka yake ta fama. Shi har ma ya cire rai da rabo, ya nemi yafiya a yafe masa. Kawai sai gashi shugaban ƙasa ya ce masa hello. Jama'a, muryar shugaban ƙasa fa a matsayin na ta'ala, ɗan wasan kwaikwayo, ɗan wasan kwaikwayo wanda ba ɗan Najeriya ba, ba ɗan Nijar ba, ba fa ɗan Nijar ba, to ina ga 'yan Nijar ɗin? Ba fa ɗan Nijar ba, fa ɗan Najeriya ne, amma shugaban wata ƙasa ya kira shi ya ce masa hello, ya jiki, ya kake, ga sefa miliyan 10 ka je ka yi magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Baba Tchiani ba shugaban ƙasar Nijar ne kaɗai ba. Wallahi shi yasa muke gaya muku cewa wannan guguwar sai ta mamaye Najeriya gabaki ɗaya. Wannan guguwar sauyin, na rantse da Allah, wa'annan matsiyatan shugabannin namu azzalumai suna ji suna gani sai an yi ƙasa da su, kuma ga lokaci ya fara zuwa da kaɗan kaɗan dai. Baba Tchiani, a dinga ɗan yashe su, ana nuna musu cewa ba su iya mulki ba, ku kuka iya. A dinga yi musu haka, a dinga ɗan nuna musu cewa talaka shine abun so, ba wai kanka ba, ba 'ya'yanka ba, ba kuma 'yan uwanka ba. Ba dangin iya ba na baba, musulunci ne kaɗai ya haɗa. Ba dangin iya ba na baba, musulunci ne kaɗai ya haɗa. Kuma talakan ba ma na ƙasar ka ba, kuma sannan ba kowa ba, ba kowan kowa ba, a ce wai shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya kira wani kuma har sun yi magana kuma ya bashi kyauta. Wannan ai ba abin da za mu ce wallahi. Mu Baba Tchiani ya tashi da kanmu, ya gama da mu kawai, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara basira, Ubangiji Allah ya sa yanda ka mulki Nijar ana maka daɗin, ana maka addu'a, Allah ya sa ka mulki Afirka. Ai mulki ba wai ka zo ƙasar mutum ka mulki ƙasarsa ba, ba shine mulki ba, ba shine mulki ba. Mulki kai kukan kun sanya mulki yake. Ai yabo ma wani abun ne. Na rantsa da girman Allah, a yabe ka ma shi ma mulki ne, a yabe ka ma kawai shi ma mulki ne. Ka gama da mu wallahi. Ubangiji Allah ƙara lafiya, kai kuma na ta'ala Ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Wannan kuɗin ya ishe ka.
Ba ma Najeriya ba, wallahi ka fita ƙasar waje ya ishe ka wallahi, barantana kai, inna lillahi.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, ina muna fata alkhairi. Allah ya ba mu shugaba mai tausayi wanda imani yake cike a cikin zuciyarsa. Wannan shugaban namu shine General Darme Abdulrahman Tchiani. Bawan Allah ne wanda Allah ya saka tausayi a cikin zuciyarsa, yana da tausayin al'umma, yana kuma tausaya ma al'umma. Dan idan ba shi ba ne, wallahi kowane shugaba ne, ga irin cin mutuncin da ake masa, ga irin kalamai na zalunci da ake gaya masa, yana gani yana kuma ji, amma ya yi shiru tamkar baya ji, ya ƙyale tamkar baya gani, sabida shi zuciyarsa cike take da imani. Abinda dai yake so mu 'yan ƙasa mu gane da ƙasanmu, da kuma inda ake son, da kuma inda yake son ya kai ƙasanmu cikin alkhairi da ni'ima. To Allah ya sa waɗanda ba su gane ba su gane, wanda suka gane Allah ya ƙara musu ganewa. Saƙo zuwa gare ka Bashir. Ɗazu a cikin live ka faɗa cewa kiran da shugaban ƙasa yawa na ta'ala da ma taimakon da masa, kai abun ya ƙona maka da rai. A ce a matsayin shugaban ƙasa ya ɗauki waya ya kira ɗan wata ƙasa har ya taimaka masa. Ga 'yan ƙasar shi suna neman taimako. A nan yana da kyau da ka gane. Wannan shugaban da Allah ba mu shugaba ne mai tausayi, shugaba ne wanda baya da girman kai. Shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, taimakon da yake wa 'yan Nijar, kusan na ce maka a tarihi ba wani shugaban ƙasa wanda yawa 'yan Nijar wannan taimakon a farawan mulkinsa ƙasa ga shekara 2. Ba wani shugaban ƙasa wanda wa 'yan Nijar shi ƙasa ga shekara 2. Mu tafi bisa ga zancen wancan taimakon da aka yi wa na ta'ala a lalura da shike fama da ita kwance a gadon asibiti. Kace a nuna maka kiran da shugaban ƙasa ya taɓa yi ma wani daga cikin 'yan Nijar wanda yake kwance a gadon asibiti ko wani sako da ya taɓa tura masa. Yana da kyau ka gane a nan. Kiran da shugaban ƙasa yawa ta'ala, na ta'ala ake cewa ko? Kiran da shugaban ƙasa masa, bai kira sa don ya hito ya faɗa ma duniya cewa shugaban ƙasa ya kira sa ba. Shugaban ƙasa ya kira sa ne a babin tausayi ga bidiyonsa da ya gani yana neman taimako ga masu kuɗi a ƙasarsa, amma sun kasa su taimaka masa. A cikin ƙasarsa ne shi na ta'ala adda mai arzikin da ya fi kowa arziki a Afirka. A ƙasarsa ne shi wannan na ta'ala, ita ce ƙasar da a kaf Afirka ba wata ƙasa wadda take da arzikin wannan ƙasar, ba wata ƙasa wadda take da masu arziki irin na wannan ƙasar. Amma duk da arzikin da suke da shi, sun kasa su taimaka ma wannan bawan Allah. Shugaban ƙasarmu ya gani da yake mutum ne mai tausayi, Allah ya saka imani da tausayi a cikin zuciyarsa. Ya ce a neme sa, a ji kuɗin maganinsa nawa ne. Shugaban ƙasa kira sa, ya masa addu'a, Allah ya tashe sa, Allah ba sa lafiya. Kuɗin maganinsa shugaban ƙasa ya biya, bal har ya ƙara masa da abun da zai yi buƙatar rayuwa nan da gaba. Wannan taimakon da shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ya yi, ya yi sa ne a babin taimako, tausayi da Allah ya bashi. Mu dawo yanzu a cikin gida. Kace a gwada maka wanda shugaban ƙasa taɓa kira ko ya tura masa da wani saƙo. Wannan a fili yake a duk ɗan Nijar. Idan baka gani ba to ka ji, idan baka ji ba to ka gani. Shekarar da ta wuce dukkaninmu 'yan Nijar mun ga zuwan da shugaban ƙasa ya yi a babbar asibiti, ya yi a babbar asibiti tamu ta Nijar. Ƙafarsa ya ɗauka ya tafi a babbar asibiti tamu ta Nijar don ya ga halin da marasa lahiya suke kwance a gadaddajin asibiti. Kai Bashir kana ɗaya daga cikin wanda ya ga wannan tahiyar da shugaban ƙasa yi. Kaga wannan a cikin ƙasa ne, ba sai ya kira ba, da ƙafarsa ya tafi, bai kai har a ce wai a hiddo kiran da yawwa wani daga cikin 'yan ƙasa wanda suke kwance a gado asibiti ba, ƙafarsa ya taka ya tafi. Sannan abu na biyu wanda nake son ka gane da ma waɗanda ba su gane ba su iya ganewa. Taimako a fannin asibiti wanda shugaban ƙasanmu yawwa marasa lahiya a cikin ƙasar Nijar, ba wani shugaba da ya taɓa yinsa daga cikin shugabannin da mun kai a Nijar. Me yasa nace haka? Dukkaninmu mun sani mun kuma ji cewa shugaban ƙasa ya ɗauke nauyin waɗanda suke fama da ciwon ƙoda, waɗanda a duk sati suna zuwa likita a tace musu ƙodarsu. Wannan tacewat da ake musu a ƙoda a duk sati jika 150 ake yinsa. Amma shugaban ƙasa ce ya ɗauke nauyin wannan, dukkan wanda Allah ya jarabce sa da wannan lalura ta ciwon ƙoda ya ɗai zo asibiti a tace masa ƙodarsa duk sati ba tare da ya biya ko ƙwandala ba. Wannan wanga shugaban da Allah ba mu kaɗai ya taɓa aikata sa, ba wani shugaba da ya taɓa yinsa a kaf Nijar sai wanga shugaban. Kenan kaga babu zancen ka ce wai bai taimaka ma 'yan ƙasa ba, ko a'a ya bar 'yan ƙasa ya zo ya taimaka ma wani ɗan ƙasa. Ka sani cewa waccan ƙasar tana da masu arziki amma sun kasa su yi, sai wagga ƙasar tamu da suke ganin marshiya arziki da suke muna kallon marasa arziki, amma da yake Allah saka tausayi gare mu ga shugabanninmu, sai muke tausaya ma waɗanda suke tare da masu arzikin da ba su da tausayi. Yana da kyau ka gane da ma sauran ire-irenka su fahimta. Salamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.